Jabin. Kun gani ko? Babu sallah, babu sallah ga duk wanda ya yi sallah ba tare da hancin shi ya taɓa ƙasa ba yadda goshin shi ya taɓa ƙasa. Sai aka yi wa wani maki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba magana wasa a cikin kenan. Dan haka kakka ringa dagogo dagogo da hanci, dole sai ya taɓa ƙasa, ya taɓa. In tafin sallah ne ya taɓa tafin sallah, in kuma a ƙasa ne ma ya taɓa ƙasa, ba ka yi sama ba. In kai sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka da sallah. Duk wanda yake sallah ba tare da hancin shi ya taɓa ƙasa ba a cikin sujada, to bai da sallah wannan. Haka ya ce la salata, la salata, la salata, babu sallah liman la yusibu anfuhu min al-ard ma yusibu al-jabin. Kaga duk wanda yayi wallahi ba tare da cewa sujada shi hancin shi bai taɓa ƙasa ba, bai da sallah, jama'a ki sallallahu alaihi. Inda kana yi baka sani wani baka sani ba ne, Allah gani. Yanzu kuma da ka sani ka ci gaba da yi, hancin bai taɓa ƙasa, to baka da sallah. Duk sallar da kai baka da ita in baka yi haka nan ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rabu. Wa kana yatma'innu fi sujudihi, ya kasance a cikin sujada shi ma ki sallallahu alaihi wasallam yana nutsuwa a cikin sujada shi, nutsuwa yake a cikin sujada. Ba ana yi ba ne ana ba a bushe, ba a busa a cikin sallah, ba ga wani abu game ba a yi cikin sallah, ba a bushe komi. Wa yaqulu, sai faɗi a cikin sujada abin da yake cewa a cikin sujada shi, subhana rabbiyal a'la thalathan. Haka yake faɗi har su uku: subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wanda za a ce kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wa kana yaqulu anwa'an min al-adhkar wal ad'iyah. Ya kasance bancin wannan yayi wannan zikirin cewa subhana rabbiyal a'la su uku, to wani lokaci kuma yakan yi wasu addu'o'in ko wasu azkar sallallahu alaihi wasallam. Kun gana daga cikin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin shi ya hane mu yin karatun Qur'ani a cikin ruku'u da sujada, amma kuma ya umarce mu, yana umarta mu da mu yi addu'a a cikin sujada. Hadisin ƙarshe ke cewa fa qamnun an yustajaba lakum. Hakika addu'a da ake yi a cikin sujada addu'a ce wanda Allah yake amsa. Malama suka ce babu inda yake kusanci tsakanin bawa da Allah kamar yau ina, kamar lokacin da mutum ya kai goshin shi ƙasa yake cikin sujada. Da haka duk buƙatar da gare ka sai ka sa ta ka hudi ma Allah subhanahu wataala, dama shine mai biyan buƙata. Baka ce kuma da yaya ko da mi magana iya hudi. Allah babu yaren da bai ji ko? Akwai yaren da Allah bai ji? Babu yaren da Allah bai ji. Kenan duka abin da in ka iya da larabci ka yi da larabci haka aka so. In ka iya da larabci sai ka hudi da Hausar ka da ka iya. Yanzu kana neman baka Abubakar ka zo ya zaka hude shi da larabci da baka sani? Shi kenan baka roƙa ba. Alhala an ce addu'a cikin sujada amsar ta zai. Kenan sai ka yi addu'a da Hausar da kake shi, Allah babu yaren da bai ji. Yawa. Wallahu a'lam. Ya kasance wa kana ya'muru bil ijtihadi wal ikthar min ad-du'a'i fi hadha ar-rukn. Mun ga yana umarta mu cewa mu yi ƙoƙarin yin azkar da yawa da addu'o'i masu yawa a cikin wannan rukunin. Wani rukuni ake magana? Rukunin mi na sujada. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u ra'sahu mukabbiran. Sannan yakan dago, sallallahu alaihi wasallam ya kai dago kanshi daga wannan sujadar da ya kai. Thumma yafrishu rijlahu al-yusra. Kun ga sai kwantar da kawar shi dami hagun. Fa yaqudu alaiha mutma'innan. Yayi tsayawa akan wannan yanda ake yin mi zama na tsakanin sujada biyu. In mutum ya yi sujada haka ya taho ya taso, aka ce kafa ta hagun wannan ita take ake filayen ta haka, ita kuma ta dama fa an kafa ta kamar yadda ake kafawa in za a yi sujada. Haka ake yin wannan zaman in an dago daga mi, daga ruku, daga sujada. Sannan kuma Allah suka ce wani hadisi yake cewa an dago ana iya yin, bayan an dago ana iya yin zama na haka, sannan kuma a koma. Yana wannan shine zaman da ake yi tsakanin mi sujada. Wa kana yansabu rijlahu al-yumna wastaqbilu bi asabi al-qibla. Ya tsotson har yanzu suna kallon ina a cikin mi sujadan nan, a cikin tazo daga suna kallon al-qibla. Wa kana yaqulu, yana hodi a cikin wannan zaman da ya dago daga sujada, Addu'a da yake shine Allahumma ghfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Haka ma kisa sallallahu yake yin wannan addu'a tsakanin sujada biyu. Ya karanta ta: Allahumma ghfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Haka nan sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a tsakanin sujada. Thumma yukabbiru wa yasjudu sajdata thaniya kal ula. Sannan sai yayi kabbara, ya koma sujada yanda ya sujada ta farko, ya koma ya sujada ta biyu kamar yanda ya ta farko. Thumma yarfa'u rasahu mukabbiran, sannan ya dago kanshi kuma. Thumma yastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan, sannan yake dagowa yayi daidaituwa akan kawashi ta mi hagun mu'tadilan, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'i, har sai kowace gaba ta komo zuwa mazauninta. Summa yanhadu mu'tamidan ala al-ard ila rak'ati thaniya, sannan ya tayi zuwa raka'a ta mi tasowa da kai. Bayan ka taso kenan, an dago daga sujada an kare, tsaye za a yi, sai an yi tsaye daidai. Tace sai ya tabbatar da kowace gaba ta koma wurinta yadda take, sannan ya yi sujada, ya koma ya raka'a ta biyu kamar yadda ya raka'a ta farko. Wa kana yasna'u fiha mithla ma yasna'u fil ula, sai irin yadda ya raka'a ta farkon haka ne yake yin raka'a ta biyu. Illa annahu kana yaj'aluha aqsara min al-ula, sai dai kawai bambancin shine yanda aka yi ta farko ta yi tsayi akan ta biyu, raka'a ta farko ta yi tsawo akan ta biyu. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية. Bayan ya raka'a ta biyu yakan yi zama dan yin mi? Dan yin attahiyya, shine at-tashahhud. Fa idza kanat as-salatu rak'atayn jalasa muftarishan. In ya kasance wannan sallai mai raka'a biyu ce, sai ya zama irin zaman da ake yi, irin da aka gwada zama na zaman tahiyya. Kama kana yajlisu baina sajdatayn, irin zaman da aka gwada na tsakanin sujada nawa? Sujada biyu. Zaman da aka gwada yanzu, kawa ta hagu an yi kulen ta dama kuma an dasa ta a ƙasa. Kenan a sallah mai raka'a nawa aka yi magana? Mai raka'a nawa? Biyu ko? Kama kana yajlisu baina sajdatayn wa kazalika yajlisu fi at-tashahhud al-awwal. Haka ne yake zama akan zama na tahiyya ta farko min ath-thulathiyati war ruba'iyya, a raka'a mai sallah mai raka'a uku da kuma sallah mai raka'a nawa? Hudu. Kenan wace ce mai raka'a uku? Magriba. Wace ce mai raka'a huɗu? Sallar isha'i kenan. Shine mai ruba'iyya in da ake raka'a huɗu. Wa kana idza qa'ada fi at-tashahhud wada'a kaffahu al-yumna. In ya kasance in ya zo yin tahiyya wannan, wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, yana dora hannun shi wannan tahin hannu akan mi? Gwiwa ta dama. Tahin hannu na dama akan gwiwa ta mi? Cinya, akan cinya ta dama. Wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, kuma ya dora tahin hannun shi na hagun akan mi? Cinya shi ta mi? Ta hagun. Wa kana yabsutu al-yusra, wa kana yabsutu al-yusra wa yaqbidu al-yumna. Sai mi yatsa ake yatsa wanda ake magana. Wa yushiru bis sababa wa yarmi bi basarihi ilaiha. Zaman in an zo wajen da aka yi zaman da za a yi na tahiya, kana tahiya, abin da ake so kai wannan yatsunka guda biyar, ya tsaka ta hagu ta dama, ana so ita wannan wa'annan ukun a kwance, wannan sababa ibhama kenan a lankwashe a saman su kaɗan, sannan kuma manuniya an meƙe ta. Haka nan sallallahu alaihi wasallam yake. Mun ga yadda yake a hayanan wani lokaci kuma ita ma wannan in ba ta game da wannan ba. Kenan haka dai ake yin zama na tahiya. An ɗora tahin hannun na dama akan cinya ta mi? Ta dama. An ɗora tahin hannu na hagun akan cinya ta hagun, sai a buɗe yatsa wannan manuniya a lankwasa wannan su kuma sai ya zamanto mi aka ce, sai ya zamanto in yayi haka nan, wa yuharrikuha yad'u biha, sai riƙa mata mi, wa yushiru bi sababati wa yarmi bi basariha ila. Wa kana idza rafa'a usbahu yuharrikuha, yana musu mi tataharrak, yana motsa ta, amma motsa ka ai abin kamar wasa, a'a, ba haka ba ne ake yi. Kenan ana dorawa yadda aka ce komi a nitsa ake, sallah ce ake, kana gaban Allah ne subhanahu wataala. Kenan zai zamanto kana motsa yatsa ka kaɗan kaɗan, kana mata gabas da yamma ko gusum da arewa, ko kana mata gusum da haka yatsa, amma ba haka za a ce ba, kaga gusum yana ta haka, Ha a ƙare, ha a zo zaman tahiyya shi, ha a ƙare yana ta haka, yana ta da yatsa. Zan mu ji ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi, ba wasa ba ne ake yi da yatsa. Sannan kuma aka ce sai mai da kallon shi ya zuwa ita wannan mi yatsar da yake motsawa. A tan farko an yi magana cewa ina ake mai da kallo lokacin da aka zo sallah. Aka ce zai mai da kallon shi zuwa ƙasa inda zai ɗora mi goshi ko. To amma yanzu da aka zo zaman tahiyya aka ce yana galkada yatsa haka yana motsa ta. Kenan kun ga motsa yatsa ce sunna ce ta maki sallallahu alaihi wasallam. Ba wata gwanin ta bace in baka motsa yatsa. Ka rage daga cikin sunnoni da zaka samu ladan sunnar maki sallallahu alaihi wasallam. Kenan tunda an ce maki sallallahu alaihi wasallam ga yadda yake yi, kai ma sai ƙoƙarin yin wannan sunna ta maki sallallahu alaihi wasallam. Kenan motsa yatsa ake yi. Motsa ta ba laifi ba ne ba, bar ma dai sunna ce ta maki sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka mai da kallon ka ya zuwa ita wannan yatsa da kake motsawa. Kenan yanzu an ce ka mai da kallon ka, ba juya zaka yi ka kalli yatsa haka ba. A hankalinka yana kan wannan yatsa da kake motsawa. Yanzu kallon ka nan za kallon ka nan yake ko? To kallon yanzu sai koma wajen mi ita yatsar da kake motsawa. Haka nan maki sallallahu alaihi wasallam yake. Sai aka ce menene fa'idar yin wannan motsa yatsa? Ake cewa wa yaqulu, sai ke cewa lahi ashaddu ala shaytani min alhadid. Wannan motsa da kake yi, shaytani kamar kana buga mashi wani bakin ƙarfe ne. Bai jin daɗi, akwai abin da ke damun shi, wannan motsa da kake shi damun shi yake yi, kamar ka buga mashi bakin ƙarfe. Muna ganewa? Kenan fa'idar motsa yatsa kenan, ba haka nan ba ne kawai ake motsa ta, ba wasa ba ne ake da ita, kamar kana buge shaytan ne. Dan haka ya kamata a dinga yi, wanda bai yi ya riƙa yi dan ya nemi ya shigo cikin ladan sunna wannan ta maki sallallahu alaihi wasallam. Yace cewa ya'ani sababa kenan, ita wannan yatsa manuniya kenan. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi kulli rak'atayn tahiyya. A cikin mi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tahiyya a cikin duk raka'a biyu, in an yi raka'a biyu ana yin zama na tahiyya ko? To zaman tahiyya ake yi a cikin wannan raka'a. Wa kana yusalli ala nafsihi fi tashahhud al-awwal wa ghayrihi. Yanda yake yin tahiyya a zama raka'a biyu, sannan yayi zaman tahiyya in mai raka'a uku ce yayi zama a mai raka'a uku, in mai raka'a huɗu ce ma bayan yayi zaman tahiyya yayi tahiyya a raka'a ta biyu, sannan kuma yayi tahiyya a raka'a ta huɗu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ake cewa wa shar'a zalika li ummatihi, kuma ya shar'anta ma al'umma su cewa su ma haka za su yi. Kenan su wa mu kenan ko al'umma muhammadiyya, haka dai mu ma ya umarce mu haka zan mi, haka ya shar'anta mana shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yad'u fi salatihi bi adiyatin mutanawwi'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin sallar shi yana yin addu'o'i iri daban-daban masu yawa sallallahu alaihi wasallam. Thumma kana sallallahu alaihi wasallama yusallimu an yaminihi. An ƙare, an zo zaman tahiyya ko me ya rage? Sallama ko? Thumma kana sallallahu alaihi yusallimu an yamini. Ana yin sallama ne a ina? A sharan ina? Dama, sharan dama. Kenan ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah a sharan ina? Dama. Haka sallallahu alaihi wasallam yake. Kenan babu wani inda aka ce ayi gaba aka bayan assalamu komai ana hoyi iri iri sallah ko wani assalamu alaikum, wani girgije girgijen shi karasa shi girgije san ba abin da yake. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ne yake ba, an ce yana yi an yamini, yana yin sallama ne a sharan shi na ina? Na dama. Yaya yake cewa? Bi alif wal lam, assalamu alaikum, wata ake salamu alaikum wa rahmatullah. Zaka ji wani kamar baka ji abin da limai yake cewa ko salamu alaikum yake cewa ko assalamu, sai an bayyana da alif da lam ɗin nan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka na ake hodi, haka sallallahu alaihi wasallam yake. Wa an yasarihi kadhalik, yanda ya hodi a sharan dama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, haka zai hodi a sharan dama hagun ma ya ce mi assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa kana ahyanan yazidu fi taslimati al-ula, yakan ƙara a sallama ta farko da mi cewa mi wa barakatuhu. Kenan misalin kamar yaya? Ahyanan aka ce, amma wani lokaci ma ke sallam yakan ƙara a sallama ta farko da cewa wa barakatuhu. Kenan in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai ce mi wa barakatu, sannan kuma an yasari sai ce mi assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane? Wani lokaci a sallama ta farko yakan ƙara da mi wa barakatuhu. Kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan a sharan hagu mai ce mi assalamu alaikum wa rahmatullah, babu zancen wa barakatu. An gane? Haka na maki sallallahu alaihi an ce annabi yayi irin wannan abun, kai ma ya zamanto wani lokaci kai irin wannan, wani lokacin kai ma kai irin wancan, dan ka shigo cikin ladan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita sallah tana da rukunai. Ba an ce rukunai, duk ɗayan da aka bari daga cikin rukunai na sallah to babu sallah. In an ce wannan rukuni ne na sallah, to in ka bar ɗaya a cikin rukunan sallah baka da sallah. Kenan arkanus sala lissalati fara'idun wa arkanun tatarakkabu minha haqiqatuha. Cikin sallah zan mu gani akwai abin da yake wajibi ne, akwai abin da yake rukuni na sallah, kai hawa ne zan mu gani akwai sunnoni, akwai mustahabi a cikin sallah. Hatta idza takhallafa fardun minha, daga cikin abin da yake wa hadhihi al-arkanu hiya, su wannan rukunan na sallah su ne kamar haka. Zan mu gani rukunai na sallah tun daga na farko har zuwa rukuni na wajen 14 gare ta sallah. Rukunnan sallah wajen guda 14. Kuma an ce rukuni, to duk cikin 14 wannan in ka bar guda baka da sallah. Zan mu zana rukunan ko da lokaci zai ba mu dama. Daga cikin rukunai in ya so lokaci sai mu yi bayani zuwa sati mai zawa akan rukunan sallah da guda guda bi izini ta. Na farko daga cikin rukunan sallah shine takbiratul ihram, kabbara ta harama ta farko, wadda ɗazun kai bayanin da cewa maki sallallahu alaihi ya yake yin ta, yakan ce mi Allahu akbar, yana daga hannu shine tare da mi kabbare. Ita ce wannan kabbara ta farko rukuni ne daga cikin sallah. In baka yi ta ba to baka da mi, baka da sallah. Sannan na biyu, qiyamu fil fardi lil qadir alayhi, tsayuwar da zaka yi dan yin ita wannan mi kabbara zaka ce Allahu akbar, tsayuwar wannan da zaka yi ita ma mice ce rukuni daga cikin mi, daga cikin rukunan sallah. Sannan akwai na uku shine qira'atul fatiha fi kulli raka'atin, karatun fatiha shi ma rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Shi yasa ake cewa wani hadisi ma kisa sai yake magana sama kan cewa la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu sallah ga duk wanda bai karanta fatiha ba. Duk wanda bai karanta fatiha ba to bai da sallah. Dan haka koyan karatun suratul fatiha ya zama mi, ya zama mana wajibi. Babu zancen ya kamata, ya zama wajibi akan kowane musulmi ya iya karatun fatiha. Da zaka iya dukkan qur'ani tun daga nasa har ya zuwa bakara, amma baka iya suratul fatiha ba, in kai sallah baka da sallah. An gane? Kenan karatun fatiha wajibi ne tunda rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Ma aki sallallahu ya ce babu sallah duk wanda bai karanta bi ba suratul fatiha, duk wanda bai karanta fatiha ba bai da sallah. Sannan rukuni na huɗu da na uku da na biyar, na huɗu da na biyar shine ar-ruku'u wa tatma'innu fihi wa tumaninatu fihi, yin ruku'u da kuma samun nutsuwa a cikin ruku'u. Kun ga ashe nutsuwan ma menene? Rukuni ne cikin sallah. Ashe in babu nutsuwa a cikin sallah babu sallah. Kai Allah ya gyara mana. Yin ruku'u da kuma nutsuwa a cikin wannan ruku'un da zaka yi shi ma rukuni ne na huɗu da na biyar kenan. Rukuni na shida da na bakwai shine al-i'tidalu ba'da ruku'i wa tumaninatu fihi, daidaituwa da zaka yi bayan mi, bayan ruku'u. In kai ruku'u ka taso sai ka yi daidaitu tukwana ka nutsu, ba kawai ruku'u zaka yi baka wuce. Irin sallar da ake cewa iri iri ko kware za a yi kawai Allahu akbar ka taso kawai ka tafi. A'a, ba irin wannan sallar ba. Aka ce daidaituwa da zaka yi bayan ka taso daga ruku'u shi ma menene? Rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Wa tuma'aninatu fihi, da kuma mi nutsuwa a cikin shi wannan ruku'u. Saboda hadisi ma sallallahu alaihi yana magana an Abi Mas'ud al-Ansari, Mas'ud al-Ansari yake cewa radiyallahu anhu qala, yake cewa la tujzi salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbuhu min ar-ruku' wa sujud. Duk wanda bai samu nutsuwa da daidaito a cikin ruku'in shi ko sujudar shi ba, to wannan sallar shi bata daidaita, bata cika ba. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ake mai tsira da amincin Allah yake cewa lil musii salatuhu, ga wannan mutumin da annabi ya tarro shi a gan shi a masallaci yana sallah irin yadda ya ga dama. Ma ake sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi ya kare sallah, ya mashi ce koma ya sake sallah. Ya koma ya sake bubbuga ta irin yadda ya santa. Ya sake ce mushi ya koma ya sake sallah, shine musii salat. Har ya sake komawa, ma ake sallallahu alaihi wasallam yake ce ma annabi wallahi to daga irin wannan sallah shi bai san sallah ba. Ma ake ce mushi da ko kan mutu kana irin wannan sallah da baka sallah. Kaga ashe wajibin mu ne mu san sallah ko sai mun san ta dole zan mu yi ta baya zan mu yi ta ba ne kawai yadda muka ana yin ta. Ya kamata mu gyara.
Kenan da yake ce mushi sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, kaga da yake koya mushi sallah yanda yake, sai ma yake koya mushi sallah da guda guda, in kai kaza kai kaza kai har yazo zuwa sallama. Kaga anan yake ce summa marfa hatta ta'tadila qa'iman, in ka dago sai ka tsaye daidai sannan kake yin wata action in ta gaba, ba kawai da ka zo ka koma bane ba, la, wannan ba sallah bace ba. Sannan daga cikin rukunan sallah na takwas da na tara shine as-sujudu. Kenan na takwas shine mi yin sujada. Ashe sujada ma mi tace rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Wa tuma'aninatu fihi, sannan nutsuwa a cikin wannan ruku'in shi ma menene? Rukuni ne cikin rukunan sallah. Dan haka in babu nutsuwa a cikin sujada shi ma akwai matsala, babu sallah. Liqaulihi sallallahu alaihi liqaulihi ta'ala, saboda faɗar shi Allah subhanahu wa ta'ala da yake wa ibada, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu, har ya zuwa ƙarshen aya. Kun gani yake cewa ya kuwa da kuka yi imani, ku kasance masu yin ruku'u da sujada a cikin sallah, har zuwa inda ƙarshen aya take cikin suratul hajji wannan aya take. Wa liqauli sallallahu alaihi wasallam li musii salatu, kuma saboda faɗar shi ma ake sallallahu alaihi wasallam da yake gaya ma wannan wanda yake gyara mushi sallar shi, yake cewa sun masjuda hatta tatma inna sajidan, yake ce mushi sannan sai ka yi sujada a cikin sujada har sai ka tabbatar da ka samu nutsuwa a cikin wannan sujada taka. Sun marfa'a hatta tatma inna jalisan, sannan kuma ka dago har sai ka samu mi ka kasance zaman da zaka yi ka tabbatar da a zamana kake, ka samu a zamana kake, ka zamna. Sun masjuda hatta tatma inna sajidan, kuma ka sake nutsuwa dai kamar har sai ka tabbatar da sujadar da kai. Sai ke cewa a ata'u sujudi an ibn Abbas qala, wai gaɓoɓin da ake yin sujada da zama mai bayani akan su ko, daga dan Abbas yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira da amincin Allah yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi, na umurce ku da ku yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Alal jabaha na farko, wa ashara bi yadihi ala anfi, da zama mai bayani ya nune zuwa ƙirjin shi kai zuwa hancin shi ko, wal yadaini da mi da kuma hannuwa, wa rukubatain da guyoyin ƙafafuwa, wa atrafi qadamain da kuma mi ɗayan yatsotsi na ƙafafuwa. Kun gani guda bakwai wa'annan su ne wajajen da aka ce a yi mi sujada da su cikin gaɓoɓi. Sannan na goma a cikin abin da ya shahi rukunnan sallah shine yake cewa aljulusu baina sajadatayn, zama da ake yi tsakanin sujada guda biyu, shi ma menene? Rukuni ne daga cikin rukunnan sallah. Sannan wa tumani na tufihi, da kuma nutsuwa da ake yi a cikin wannan mi zaman da ake yi tsakanin sujada biyu. Saboda faɗar shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tujzi'u salatun la yuqimu fiha ar-rajulu sulbuhu fi ruku'i wa sujud, kamar yadda azama muka yi bayani hadisin da ya gabata. Sannan na 12 daga cikin abin da yake rukunnan sallah shine at-tashahhudul akhir, yin tahiyya ta ƙarshe. Tahiyya biyu ne ko a cikin raka'a sallah, mai raka'a uku ko mai raka'a nawa? Hudu. To wannan yin zama tahiyya na ƙarshe da ake yin tahiyya wannan ta ƙarshe shi ma rukuni ne daga cikin rukunin sallah wanda in babu shi babu sallah. Rukuni na 12 kenan. Sai rukuni na 13 daga cikin rukunan shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud al-akhir, yin salati da zaka yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan kayi tahiyya ta ƙarshe. Me ake ni anan yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan kayi abduhu wa rasuluhu, sai ka ce mi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan rukuni ne ita ma daga cikin rukunai na sallah, rukuni na 13 kenan a cikin 14. Sannan rukuni na 14 kuma na ƙarshe shine mi assalamu, yin sallama. Baka yin sallah ka fara da kabbara kuma kai sallama, ba ka sallama. Farkon shiga sallah shine mi kabbara, ƙarshen ta shine mi sallama. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abinda Allah sa mu karanta zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne, daga shaytan, ya mana roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya mana afwa. Yan uwa, kamar yadda muka jero wannan, in Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa, za mu ci gaba da bayani akan siffar sallar maki sallallahu alaihi wasallam. Na'am, tambaya ce. Na'am.
Wajen sujjada ta biyu da ake dan zaman nan kafin a tashi, me hukuncin shi?
Zama?
A sujjada ta biyu, an dago kamar daga sujjada ta biyu da ake dan zama kafin a
Shi ne a cikin bayanin da aka yi, an yi magana cewa yana cikin rukuni, rukuni ne cikin rukunin sallah. Zama Tsakanin mi sujada guda biyu shine aka yi bayani yanzu a ciki. Julusu baina sajadatayn kenan yana cikin rukuni na 10 ne cikin rukunai guda 14. Don haka shi ma wajibi ne.
To ga wanda ba su yi shi?
Bai gina sallah. Duka wanda ya bar rukuni guda daga cikin wa'annan guda 14 da aka zana bai da sallah. Eh, duk wanda ya bar rukuni ɗaya a cikin wa'annan 14 da aka zana, to bai da sallah. Don haka duk rukunin da ka bari cikin wa'annan da aka zana guda 14, ya kamata kowannen mai san rukunan sallah guda 14, dan saboda in ya bar guda daga cikin su bai da sallah. Wallahu a'lam.
Rubuta su kamata.
Eh, ku ne ya kamata ku riƙa.